Na faɗa, na maimaita, zan maimaita cewar su waɗannan mahara masu kai waɗannan hare-hare a cikinmu suke, kuma gwamnatin Najeriya ta san mun san su. Shugabannin hukumomin tsaro na gwamnatin tarayya da na jihohin akwai su, sun san mun san su, sun san an san inda suke, an san ko su wane ne, amma kin yi abin da ya kamata na a tinkare su ya gagara. Ko da manya-manyan mu na arewa waɗanda muke da su ba sa bawa kafafen yada labarai na arewacin Najeriya da ma'aikatan muhimmancin da ya kamace su, ballantana duniya ta ɗauke su da muhimmanci. Da kuma rashin uba a arewa, kowa zaman kanshi yake yi tamkar a ce garken awaki. Mafi yawancin waɗanda suke yau iyaye a arewa ko waɗanda ake kallon su ne arewa, shekaru 50 da suka wuce iyayensu 'yan Allah ya baku mu samu ne. To abin takaici, ba sa tuna ina suka fito, menene asalin su. Daman nan da suka samu, waɗansu ne da suka sadaukar da kansu, suka tsaya suka taimaka musu suka zama mutane, amma su suna da ƙyashi da baƙin ciki da mugunta da hasada na ba sa son su taimaki wani ya zama mutum. Wato idan muka lura, za mu ga cewar mu mutanen arewa ba mu ɗauki kanmu da muhimmanci ba, domin da mun ɗauki kanmu da muhimmanci a zamantakewar da ake yi a Najeriya da kuma ƙoƙarin yin zama na ƙauna, babu ƙyashi, babu gaba, babu hasada, babu mugunta, babu tumasanci, ba mutuwar zuciya, mun rungumi junanmu, mun taimaka wa junanmu, kuma muna yi tare. To wataƙila da kallon da ake mana a matsayin mushen gizaka da ba a yi mana ba, ballantana kuma har a ci gaba da samun haɗin kai da wasu ɓangarori na ƙasar nan ana ci gaba da samun irin waɗannan abubuwa na matsalar tsaro da ake samu. Don magana ta gaskiya, kamar yadda nake faɗa, mu ne muke kashe kanmu, domin muke sace junanmu, muke kashe junanmu. Domin na faɗa, na maimaita, zan maimaita cewar su waɗannan mahara masu kai waɗannan hare-hare 'yan arewa ne, 'yan Najeriya ne, kuma a cikinmu suke, kuma mun san su, kuma gwamnatin Najeriya ta san mun san su. Shugabannin hukumomin tsaro na gwamnatin tarayya da na jihohin akwai su, sun san mun san su, sun san an san inda suke, an san ko su wane ne, amma kin yi abin da ya kamata na a tinkare su ya gagara. In muka lura da cewar wato wasu daga cikin dalilai da suka sa manyan gidajen jaridu ba su mai da hankali sun ɗauki wannan rahoto, sun ɗauki wannan matsala da 'yan arewa suka nuna na damuwa na zanga-zanga da suka yi ta hanyar kafafen sadarwa na nuna damuwa akan halin da arewa take ciki na matsalar tsaro. Wannan ya faru ne sakamakon dalilai guda huɗu. Dalili na farko, ko da manya-manyan mu na arewa waɗanda muke da su ba sa bawa kafafen yada labarai na arewacin Najeriya da ma'aikatan yada labarai na arewacin Najeriya muhimmancin da ya kamace su, ballantana duniya ta ɗauke su da muhimmanci. Na biyu, idan al'amuransu ya tashi, daga This Day sai Tribune sai jaridu na ƙasashen yankin kudu suka fi mai da hankali wajen mu'amala da su. Da haka kafafen yada labaran ba su ɗauki al'amuran da ya shafi arewacin Najeriya matsawar wani abu ne wanda zai ba wa arewan wani matsayi da kuma wato wani tagomashi da kuma nuna damuwa akan halin da take ciki ba. Sannan na uku, rashin haɗin kai da rashin yi tare da kuma rashin uba a arewa, domin arewa yanzu ta zama ba ta da wa, ba ta da ƙani, ba ta da uba, ba ta da ɗa, ba ta da jika. Kowa zaman kanshi yake yi tamkar a ce garken awaki. A samu wata katuwar mota ta zo ta danna hon nata, za ga kowace akuya da inda za ta nufa. To kusan irin zamantakewar da muke yi kenan a arewacin Najeriya, kuma wannan ba zai haifa mana ɗa mai ido ba, kuma abu ne wanda yake mai matsanancin haɗari ga makomar rayuwarmu. In zai yiwu, ya kamata mu ɗauki matakin da ya kamata, mu ƙoƙari mu rabu da wannan fitinar, domin ba za ta taimake mu ba kuma ba daidai ba ne. Sannan abu na huɗu, wato mafi yawancin waɗanda suka yi wannan yunkuri na ɗaga wato katuna, ba zan mance ba, na ɗana alluna, ba zan mance ba, akwai waɗansu gurub-gurub waɗanda ake tare da manya-manyan mutanen ƙasar nan. Sau da yawa abubuwan bayanai na tsaro waɗanda ake ɗorawa suka riƙa nuna ƙyamarsu, ba ma sa son su san me ma arewan take ciki, ballantana kuma abin da suka tasa a gaba kawai shine su tattauna abin da za su yi sharholiya, su wasa, su dariya, shikenan. Tun da dai jifa ya wuce kansu, ya ma faɗa kan uban kowa. Wani abu da zai baka takaici, ya baka haushi, ya baka mamaki, ya baka dariya shine mafi yawancin waɗanda suke yau iyaye a arewa ko kuma manyan arewa ko masu faɗa aji ko waɗanda ake kallon su ne arewa, shekaru 50 da suka wuce iyayensu 'yan Allah ya baku mu samu ne.
To abin takaici, ba sa tuna ina suka fito, daga gidan ba wane ne babansu, waye kakansu, menene asalinsu. Daman nan da suka samu dukiyar ƙasa ce, haƙƙin ƙasa ne, waɗansu ne da suka sadaukar da kansu, suka tsaya suka taimaka musu suka zama mutane, amma su suna da ƙyashi da baƙin ciki da mugunta na da hasada na ba sa son su taimaki wani ya zama mutum. Wannan ya sa ya zama akwai mummunar gaba da ake wato ƙyanƙyasarta kullum, kuma take ƙara ƙarfi da kauri a tsakanin manyan da ake kira shugabannin arewa da kuma masu tasowa, domin za a samu mummunar rashin fahimta a nan gaba matsawar ba a tashi tsaye an yi gyara a kai ba.